أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya ba da gaskiya da abin da aka saukar masa. Haka an tambaye na Aisha radiyallahu anha menene halayen Annabi alaihi salam, sai ta ce halayensa alqur'ani. Duk inda yake tafiya alaihi salam za ka qur'ani ne yake tafiya, in a zaune ke qur'ani ne. Saboda haka wanda ya karanta alqur'ani akwai buƙatar ya siffanta da makarimul akhlaq. A cikin abin da zan ja hankalin mu a kai na farko shine gaskiya. Duk wanda ya karanta alqur'ani ya yi ƙoƙari ya zama mai gaskiya a duk inda ya samu kansa. Kuma ni ma ina da roƙo wanda zan yi wa wannan makaranta. Na farko dai ina roƙonta ta buɗe ƙofarta, malaman su buɗe ƙirjinsu. Mu daga jami'a za mu dinga turo musu mutane wanda suke research na PhD da masu masters a kan kira'o'in nan da ake yi, sun bar wahalar zuwa yansu gurare nema-neme, za su zo su samu abin a gida. Sannan na roƙon wannan makaranta ta yi ƙoƙari ta samar da ba da ijaza ta karatun alƙur'ani, ba wai satifiket irin wannan ba, ijaza na wanda aka amince da karatunsa, aka amince da tarbiyyarsa, a dinga ba su musamman a tasar sulul ali, wanda kowane ya samu wato ya samu abin da yake daga inda yake salsalar ta haɗu da al'arshi.
Tarbiyya da ya kamata ku ƙara ɗora 'ya'yanku, musamman la'akari da ɓata gari da suke ta ƙoƙari su shigo da abubuwa da za su dagula ƙwaƙwalen yara. Kun sani rundunar hukumar Hizba tana fuskantar al'amura daban-daban na makiya da suke shigo da wasu abubuwa.
Ya yi bayani ya ce mutane su shigo su ba da gudunmuwarsu, kamar yadda shi ma Sardaunan Kano ya yi bayani ya ce mutane shigo su ba da gudunmuwa akan wannan makaranta. Mai girma AA Rano Nigeria Limited, Alhaji Awwal Abdullahi Rano, ya ce a duba inda ya kamata a gini, da izinin Allah zai zo da gudunmuwa na ma'aikata da kayan aiki, zai yi gini a wajen alfarma na Muhammadu. Mune wa ɗalibai da suka samu hadda Alkur'ani, muna musu fatan alkhairi tare da jan hankali akan babu abin da ya kai Alkur'ani girma da matsayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sardaunan Kano, shugaban kwamitin amintattu, manyan malamanmu, ababen girmamawa a gare ni, Sheikh Ibrahim Khalil, Profesa Umar Sani Fagge, Farfesa Gwani Sa'id Umar, da dukkan sauran shehunanmu da malamanmu da shugabanni da halifofi, shugaba da iyayen wannan makaranta, iyaye, malamai da 'ya'yanmu ɗalibai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ce, muna da tarurruka irin waɗannan ai mun tashi daga nan. So a ciki za a fara a kuma gama da mu. Amma kamar yadda muka yi wa wannan makaranta alkawari, akwai wasu alkawuran a gabanmu wanda cikin yardar Allah muke so mu je mu cika su. Don haka muna neman afuwa ga malamanmu da shugabannin wannan makaranta domin tashi da za mu yi da wuri. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji da ya nufe mu da halartar wannan taro na saukar littafi mai tsarki wanda ya nufi 'ya'yanmu da sauke shi. Muna kuma gode wa shugabannin wannan makaranta da suka gayyace mu a madadin al'ummar wannan unguwa. Kullum muna cike da farin ciki idan muka halarci irin wannan majalisi, kuma muna addu'ar. Don haka muna kira ga iyaye da su yi ƙoƙarin kulawa da hakkin malamai da shugabannin makarantu irin waɗannan, musamman wajen biyan kuɗaɗen da suka kamata su biya. Haka kuma ya zama mana wajibi mu dinga bibiyar 'ya'yanmu da yawan kawo ziyara makaranta da kuma saka ido don sanin irin abokanan 'ya'yanmu da ƙawayensu. Muna kira ga malamai da su sani 'ya'yanmu da suke karantarwa amana ce a gare su. Don haka ya zama wajibi su kiyaye da wannan amana.
Domin akwai rana zuwa da za su yi bayani yadda suka gudanar da amana da ke kansu. Allah ya ba mu ikon riƙe amana bisa gaskiya.
Alhamdulillah, makaranta ta yi nasara, wanda a yanzu tana da bangarori da dama, tun daga ɓangaren nursery, primary, secondary. A secondary tana da ɓangare biyu: akwai ɓangaren science da koyon haddan Qur'ani, akwai ɓangaren tafizul Qur'an da dirasatul Islamiyya, shi ma da ilimin zamani. Tana da ɓangare na mata Asabar da matan aure, Asabar da Lahadi. Kuma tana da ɓangaren Islamiyya na yamma, yara da suke zuwa wasu makarantu na boko zalla sukan zo da yamma. Kuma akwai wani ɓangare sabo shi kansa wanda ake kira intensive program, wani ya program wanda yake haddace Ƙur'ani a cikin shekara ɗaya, wanda za a ga su ga sunan gaba ɗaya. Akwai masu darasu da irin wannan intensive din, akwai na ɓangaren sakandare masu gasu nan dai bangarori da dama a taƙaice. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da sauran mahalarta cewa a tallafa a samar da wannan gine-gine. Uwan uba, an ji mai martaba sarki ma ya yi wannan kiran: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Yana mai sanar da wannan makarantar nan ba da jimawa ba za mu zo mu gina block guda uku cikin wannan makaranta. Ma'ana ajujuwa guda shida.
Ita wannan makaranta tushenta tun wadda mahaifinmu ya kafa ne, a marigayi Gwani Salihu Ɗan Zarga, Allah ya yarhamu. Matsayin ana koyar da Alƙur'ani, tsangaya ce, akwai ɓangaren koyar da yara da na darasu irin na 'yan sara da ake cewa, sannan kuma da darasin mahaddata. Wannan ta samu shekaru sun doshi 100 da yin wannan magana da nake. Sannan ni kuma a matsayina na babban ɗansa, khalifansa, kuma lokacin da na dawo daga Masar ya danka min komai a hannuna, ni nake gudanar da makarantar da darasin. Da yawa daga cikinsu sun tafi makarantun gaba da sakandare. Yanzu a cikinsu da yawa wasu daktoci ne, wasu lauyoyi ne, wasu jami'ai ne na gwamnati na cikin gida da wajen Kano. Alhamdulillahi, tun daga wannan ake taya su, an yaya yanzu wajen set 23 wanda ya ƙunshi ɗalibai da yawa sun can faɗa majal daban-daban. Alhamdulillah, makaranta ta yi nasara. Yanzu nan muna da nursery, primary, secondary, secondary two section, da ɓangaren hadda Qur'ani da ilimin addini na zamani, da ɓangaren science tare da hadda Qur'ani da ilimin addini na zamani. So iyayen yara su dage, su yi haƙuri, su tabbatar da su a makaranta, sannan su ɗauki nauyin abubuwan da makaranta take ɗora musu rusum, irin kuɗin makaranta, abin da za a gudanar da karatun yara ɗin da sauransu. Wannan sannan kana ji mai martaba ya faɗa, kana ji mai girma Sardauna ya faɗa, su dinga bibiyan makaranta, suna jin me 'ya'yansu suke ciki, su kula da irin abokansu in sun koma gida hutu. Wannan na godiya.